Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku wani abu wanda duk wanda yake amfani da YouTube ya kamata a ce ya sani. Kuma mutane da yawa suna amfani da YouTube amma me ba su san wasu ɓoyayyun wasu abubuwa da suke cikin YouTube wanda ya kamata a ce suna amfani da shi ba. Menene wannan abin? Shine zan nuna muku wannan abin. Duk mai amfani da YouTube ya kamata a ce ya iya wannan abin. Misali, ba wai mai YouTube channel ba, wanda ma yake shiga YouTube ya kalli bidiyo ya kamata a ce ya san wannan abin. Menene abin nan? Sai mu shiga cikin YouTube. Yanzu misali gashi mun shiga cikin YouTube. Idan kuka kula, ga bidiyoyi kala kala muna gani. Idan kuka kula, ga bidiyo, ga wani dan bal, ga wani waye, haka dai kowanne da kowanne. Kuna ganin irin bidiyoyin da ya gasu nan a ciki. To sai ya kasance misali wannan bidiyon gashi nan, wannan zazzafan comedy, budurwa mai tsiwa ta tsokano fada da soja. To sai ya kasance ina so zan kalli bidiyon nan, amma wani uzuri ba zai bar ni yanzu in kalli bidiyon nan ba. Ina so zan kalle shi sai an jima nake so na kalla. Alhalin ko kuma misali banda datar da zan iya kallon wannan bidiyon minti 4 da minti 4 da minti 32 nan, bani da data da zan iya kallo. To kuma ina so zuwa an jima na kalla. To wani idan ya kalli bidiyo a YouTube kawai idan ya wuce shi, kafin ya nemo shi bai ma san ta ina zai nemo shi ba, idan ya wuce ya wuce. To wannan bidiyon na, idan misali wannan bidiyon nake so zan kalla kuma bani da data, ko kuma wani uzuri ya sa ba zan iya kallon wannan bidiyon yanzu ba, ko kuma data ta ba za ta isa na kalli bidiyon nan na minti 4 ba, to ina so sai an jima idan na saka data zan kalla shi. To ya za a yi na ajiye shi zuwa an jima din? Daga na zo kawai zan gan shi sai in ci gaba da kallo. Shine abin da zan nuna muku. Sai ka zo nan gurin digon nan guda ukun nan, gashi nan nan gurin, sai ka danna anan. Kana kallon bidiyon nan, gashi nan ga wani guri da aka ce "Save to watch later", sai ka danna akai. In ka danna akan nan, abin da ake nufi da "save to watch later", ma'ana later zuwa anjima, idan na zo anjima, zai iya kasancewa gobe, jibi, gata, waye dai haka, idan na zo zan iya kalla. To yanzu misali sai na rufe YouTube ɗina haka. Misali na rufe YouTube ɗina, sai na dawo cikin YouTube, sai na zo da na dawo sai na kalla, sai na zo na kalli bidiyo. Misali sai na ina shiga YouTube sai na ga haka. Yanzu bari misali kawai sai na yi minimizing. Sai can bayan awa 5, 6 ko kuma zuwa gobe ina so zan kalli bidiyon nan da na ce na yi saving, an jima ina so zan kalle shi. Ya za a yi na kamo shi kuma in kalle shi, tunda yanzu na saka data ko kuma na samu lokacin kallon bidiyon? Sai in shiga cikin YouTube, tunda dama na sa "save to watch later". Kawai sai ka zo nan ƙasa, ga guri da aka rubuta library ɗin nan gurin, sai ka danna akai. Kana danna, idan ka duba ga guri nan da aka rubuta "watch later", ma'ana idan ka ga duk bidiyon da yake watch later ka ajiye shi ne saboda gaba za ka kalle shi, saboda yanayi nan watakila baka da lokaci ko kuma baka da data da za ta iya kallon maka wannan bidiyon, sai ka ajiye shi. Idan ka samu lokaci ko kuma idan ka samu data za ka kalla. Sai na danna akai. Kun ga ina danna akai, kun ga ya nuno min bidiyon da na ajiye, zazzafan wannan bidiyon nan, budurwa ta tsokano soja. Kun gan shi, na ajiye shi. To daga na zo zan danna sai in ci gaba da kallo. Yanzu bari in ƙara koma in ƙara yawa wani ku gani. Yanzu ga ni nan a home, sai ya kasance kawai ina cikin yi, gashi nan ina kallon bidiyo bidiyo. To sai ga wani bidiyon shi ma wannan na yan bal ɗin, shi ma sai ya kasance bani da data amma kuma ina so zan kalla zuwa anjima, ko kuma misali wani uzuri ya hana ni kallo, kawai sai in zo in ajiye shi zuwa anjiman. Idan na saka data ko kuma na samu lokaci sai in zo in kalla. Sai ka danna wannan digon nan guda uku. Idan ka danna, sai ka danna "save to watch later". To duk lokacin da na ga damar kallon sa zan shigo save to watch later na zan gan shi. Yanzu bari mu shiga ku gani. Kun ga gama a cikin library, gashi nan save to watch later, zan ga bidiyon da na ajiye. Kun ga na ajiye bidiyo guda biyu. To duk lokacin da na da zan ga waɗannan bidiyon sai na kalle su. To wannan shine abin da zan koya muku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka taimaka ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na. Kuma guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Nagode.